شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأركانه ستة، rukunan musulunci guda shida ne. An tu'mina billahi, ka kai imani da Allah, ka yarda da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi. Maganar imani da Allah wannan mun yi bayanan shi da dama. Sannan maganar mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, malamai suka ce ya ƙunshi abubuwa guda uku. Imani da almala'ika. Na farko, mutum ya yadda da cewa akwai mala'iku. Ina fata an fahimta. Wannan kuma dalilai suna da yawa a cikin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan kuma na biyu, mutum ya imani da wanda aka san sunayensu da wasu kuma an san su da ayyukansu. Ina fata an fahimta. Misali, irin su Jibril, irin su Mika'il, irin su Maliku, irin su Malakul Maut. Ina fata an fahimta. Kaga wa'annan duka sunaye ne na mala'iku wanda suka tabbata a Alƙur'anance kuma a hadisance. Amma mala'iku wani irin halitta ne wanda ya sha bamban da halittar bil'adama. Na wata fahimta. Ya sha bamban da halittar bil'adama ta sifofinsu na kaifiyarsu na halittarsu da kuma rayuwarsu na yau da kullum. Kuma sun sha bamban da aljanu. Kuma yadda aka Allah ta'ala ibayar da iko ga aljani na iya sarrafa kansa ya rikida ya koma wani abu, haka mala'ika an ba shi dama zai iya rikida ya koma wani abu. Ina fata an fahimta. To sai a imani da wanda aka san sunayensu, wanda suka tabbata cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah alaihi salatu wasalam ingantattu. Amma kamar misali Azra'ilu da ake faɗa na mala'ikan, sunan mala'ikan mutuwa ne, wannan bai tabbata ba hadisi. Hadisin da ya zo akan Azra'ilu hadisi ne wanda ba da tushe. Abin da ya tabbata a Alƙur'anance shi ne sunansa mala'ikan mutuwa. Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'una. Kaga Allah ya kira sa da malakul maut. Sannan kuma abu na uku, al-iman bima alimna min sifatihi. Mu imani da abubuwa da muka sani na ayyukansu. Wani wato akwai mala'ika da manzo Allah alaihi salatu wasallam ya bayar da labari akan cewa an ba shi wakilci na tafiyar da gizagizai a je a yi ruwa a wuri. Akwai mala'ika wanda aka sanya shi domin ya dinga tasjili, ya dinga rubuta ayyukan da mutane suka yi. Akwai mala'ika wanda aka ba su wakilci, su idan yaro ya kai wata 4 za su je su busa mishi da rai, su rubuto wasu abubuwa da Allah ta'ala ya ɗora musu aka. Na wata an fahimta. To wa'annan mala'ikun, sannan akwai wani mala'ika shi an ɗaura shi da shi da rundunarsa kawai za su yi Wahayi ne za su kawo wa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ayyuka ne daban-daban. Sai mu yi aiki, sai mu yi imani da abin da muka sani na sifofinsu da ayyukansu. Kamar sifa daga cikin sifofin mala'ikan Jibrilu, manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ra'aytu Jibrila ala hay'atihi, ya ce walahu 600 janah, yana da fiffike har 600, ɗayansa idan ya miƙe zai rufe duniya gaba ɗaya. To wa'annan sifofin wanda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya bayar da labari akai, wajibi ne mu imani da shi. Mun ci abubuwa guda uku ne, abubuwa guda huɗu, ba guda uku ne ba. Abubuwa na farko, a yi imani da kasancewa su akwai. Na biyu, a yi imani da wanda aka san sunayensu. Na uku, a yi imani da sifofinsu da ayyukansu. Sannan na huɗu kuma, a yi imani da abin da aka sani na ayyukan da za su tsaya da shi, kamar irin bautan Allah da irin kuma tasbihi da suke wa Allah da kuma irin neman gafara da suke wa muminai. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya ba da labari a farko farko suratu Ghafir: الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Kaga wato suna yi wa Allah tasbihi, sannan kuma suna nemawa muminai gafara a gun Allah ta'ala. To wanda aka bayar da labari, mu yi imani da su gaba ɗaya. Wannan shine abin da malamai suke kiran shi da alamul mala'ika, alamul mala'ika. Sannan abu na uku, wannan shine rukuni na biyu, an tu'mina billahi wa mala'ikati. Abu na uku, wa kutubihi, mutum ya imani da littattafan da Allah ta'ala ya saukar. Littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wanda sunayensu ya zo a cikin Alkur'ani su ne guda huɗu. Na fata an fahimta. Kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Alkur'ani, Al'injila, At-Taura da kuma Alkur'an da kuma Az-Zabura. ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. Kaga suna ne na littafi da aka baiwa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Sannan kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Kaga sunayen guda uku duka ya jera su. To wa'annan su ne sunaye wanda aka ji su a cikin Alkur'ani, dole a yi imani da su. Sannan kuma akwai littafi da aka ambata amma ba a ce ga sunansa ba, Suhufi Ibrahima wa Musa. Shi Suhufi Ibrahima an ce Suhufi Ibrahima ne, ina fata an fahimta. Amma kuma kuskure ne wasu mutane suna fassara wannan ayan da ke cikin Suratul Anbiya'i akan cewa Zabura ne na Annabi Dawud. Wannan kuskuren fassara ne. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. Ko wannan ayan ba ana nufin Zabura na ai asali idan aka ce zabur, wato abin da ake dawwana rubutu, irin fatan da ake dawwana rubutu kuma sai a laulaye shi haka. Ina fata an fahimta. A luga wannan shine abin da ake nufi. Wato an rubuta a cikin littattafai na annabawan farko cewa annal arda yarithuha ibadiyas salihun, amma ba Zabura Annabi Nuhu, Annabi Dawud ake nufi ba. An tu'mina billahi wa mala'ikati wa kutubihi. Sannan abu na gaba, wa rusulihi, manzannin Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba ɗaya su wajibi ne a yadda manzanni ne na Allah. Musulunci yana da bambanci da Christianism, yana da bambanci da Yahudanci, yana da bambanci da wasu addinai. Da yau za ka ce ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzo Allah alaihi salatu wasalam, ka yi imani da sauran annaba gaba ɗaya, amma ban da Annabi Isa da Annabi Musa. Don me? Don saboda su ma ba su yarda da Annabi Muhammadu ba, to ni ma ba zai yarda da nasu annabi ba. Musulunci kan bai yi ba. Na fata an fahimta. Dole ne ka yadda yadda ka yadda manzo Allah alaihi salatu wasalam annabi ne, to wajibi ne ka yadda kuma Annabi Isa ma annabi ne, manzo ne daga wajen Allah. Annabi Musa ma annabi ne, Manzo ne daga wajen Allah. A wannan lokacin imaninka yake tabbata. Sannan kuma abin da ake son ƙarin bayani a kai shine ka yadda hukuncin Annabi Musa da hukuncin Annabi Isa da sauran annabawa da suka gabata gaba ɗayansu hukuncinsu ya tashi daga aiki gaba ɗaya a lokacin da hukuncin manzon Allah ya sauka. Haka manzon Allah ya ce, "Law kana Musa hayyan ma wasahu illa ittiba'i." Da Annabi Musa yana raye ba abin da zai kuɓutar da shi a gaban Allah face ya bi ni. Ina fata an fahimta. Dan shi yasa manzanni kuma wasu suna cewa manzannin 100,000 ne da 20,000 da 4,000. Wannan maganan baya da tushe. Wasu suna cewa 313, 315, 317, 335. Duka akwai maganganun malamai a kai. Amma duka babu wani dalili ingantacce a cikin Alkur'ani mai tsarki ko kuma a cikin hadisan manzo Allah alaihi salatu wassalam ingantattu wanda ya tabbatar da wannan adadi din. Asali ma abin da Qur'ani ya zo da shi ya ma zo da wato saɓanin adadin da bayar da cikakken adadi. Allah ta'ala ya ce, menene ya ce? Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqsusum alayka wa kallama Allah Musa taklima. Kaga wasu manzannin mun baka labarin su kai annabi, wasu ban ma baka labarin su. To hatta da manzo Allah alaihi salatu wassalam akwai wasu manzanni wanda Allah ta'ala bai ba shi labarin su ba. Ina fata an fahimci. To ya aka san adadin su? Ba za a iya sanin adadin su ba. Allah dai subhanahu wataala ya ce ya turo da manzanni, rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Ko ba haka ba? Wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibina. Ya dai faɗa cewa ya tura majmu'a, taro na manzanni zuwa ga mutanensu, bai faɗi adadin su. Saboda haka ayyana wani adadi na musamman ka ce ga adadin annabawa, ga adadin manzanni, kuskure ne. Wa rusulihi, Allah kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba bambanci tsakanin annabawa da manzanni, sai fa irin bambanci, irin fifiko da Allah ta'ala i bawa annabawa da manzanni. Wannan kuma Allah ta'ala ya ba da labarinsa a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Yace, "Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd wa atayna Dawuda zabura." Wasu annabawa mun fifita su akan wasu. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce, "Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhi al-qudus." Kaga Allah ta'ala ya ce, tilka rusulu, wa'ancan manzanni da aka ba mu labarin su, faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Wasu an ba su fifiko akan wasu, wasu ma akwai wanda Allah yi musu magana kai tsaye, irin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je mi'rajin sama bakwai. Ina fata an fahimta. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, wasu Allah ta'ala ya ba su daraja akan wasu. Daga cikin wa'annan manzanni ne akwai guda biyar wanda sunayensu Allah ta'ala ya kawo su a cikin ayoyi a tare a ayoyi guda biyu na cikin Qur'ani. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura 'ala al-mushrikina ma tad'uhum ilayhi. Kaga an zana sunayen annabawa guda huɗu da kuma lamiri wanda ake magana da shi manzon Allah. Shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan. An shar'anta muku irin addinin da aka shar'anta wa Annabi Nuh. Wa shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka. Da kuma irin abin da muka maka wahayi kai shi wa kenan? Manzo Allah alaihi salatu wassalam. Wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa.
Kaga wa'annan abubuwa, wato manzanni guda biyar wanda ake kira su ulul azmi minar rusul din kenan. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqan wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Allah ya hada sunayensu su guda huɗu da lamirin da ake wa manzo Allah alaihi salatu wasalam magana shine cikon su na biyar kenan. Ya hada sunayensu a cikin ayoyi guda biyu. Ina fata an fahimta. Shine kuma ake cewa manzo Allah alaihi salatu wasalam fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ina fata an fahimta. To su ulul azmi min ar-rusul ɗin nan sun fi sauran annabawa gaba ɗayan su daraja. Dama tsakankanin annabi da manzo wasu malamai sun bambanta. Annabi shine wanda aka tura shi domin ya jaddada shari'a da ya fara mutuwa na wani manzo da ya gabace shi. Idan aka ce manzo shine wanda ake turowa da sabon shari'a da sabon littafi da sabon bayani. Ina fata an fahimta. Irin shari'a Annabi Musa ya sha bamban da shari'a Annabi Isa, ya sha bamban da shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sha bamban da shari'a kaza kaza kaza. Ina fata an fahimta. Amma gaba ɗayan su idan ka tara su guda biyar ɗin nan sun fi kowanne annabi da manzo daraja. Tsakanin su guda biyar ɗin kuma manzo Allah ya fi su daraja gaba ɗaya. Dan babban abu da malamai suke kafa dalili akai cewa ba annabi da Allah ta'ala bai kira sunansa kai tsaye yana mar magana ba in ba manzon Allah ba. Dukkanin ulul azmi minar rusuli sai in Allah ya kama sunansu ya ce ya fulan kai abu kaza. Na fata an fahimta. Ya Ibrahimu a'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbika wa innahu atihim adhabun ghayru mardud. Ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahayn min dunillah. Ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Ina fata an fahimta. Kuma ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adhabun alim. Kaga an ce ya Nuhu, an ce ya Ibrahim, an ce ya Isa, an ce ya Musa. Ba inda aka ce ya Muhammad kuma a ce da shi ake magana. Duk inda aka ce ya Muhammad to labarinsa ake bayarwa, ba shi ake wa magana kai tsaye ba. Ina fata an fahimta. Ai daman guri guda huɗu ne gardawa sun sani. Wa ma Muhammadin, ma kana Muhammadin ala Muhammadin Muhammadun Rasulullah. Haka suke jam'in shi. Jam'in gardawa ne nake nufi ba jam'in abun nan ba. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala da ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Kaga ya ce wa ma Muhammadu, shi Muhammad ba kowa ne ba face manzo ne. Kaga ba shi ake wa magana kai tsaye ba, labarinsa ake bayarwa. Sannan da ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Kaga ba shi ake wa magana. Alladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin. Kaga ba shi ake wa magana ba. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama. Kaga ba ana mukhatabar sa ba ne, labarin sa ake bayar. Ina fata an fahimta. Amma idan Allah ya tashi, asali ma waɗanda suke cewa ya Muhammad din ma Allah ya ce kada ku kira shi da sunansa. Tunda Allah da kansa in ya tashi baya kiransa da sunansa, ku mu'mine bai halatta ku kira Muhammad da sunansa. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwada falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. To idan Allah ya tashi zai mukhataban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wani suna yake kiransa? Na fata an fahimta. Zai kira sa ya ce ya ayyuhal muzammil qum al-layla, ya ayyuhal muddaththir qum fa anzir, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum, ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minina, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara. Kaga ana mukhataban shi ne kai tsaye, amma sai ai amfani da manzoncinsa da annabcinsa da wani sifarsa na musamman.
Baya kiransa da suna ya ce ya Muhammad kum fa anzir, babu wannan. Ina fata saboda yadda Allah ta'ala yake girmama manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya taimake mu. Manzo Allah babu wanda ya kai shi daraja. Amma kuma dan an ce manzo Allah yana da daraja, ya halatta a ɗauki sifar Allah a dora manzo Allah da sunan girman manzo Allah? Bai halatta ba. Bai halatta ba. Shi manzo Allah din bai yarda haka ba. Ka ce ai manzo Allah ba mutum ba ne, ai duk wanda yake manzo Allah mutum ne. To shi Allah din ya ce ya faɗa wa mutane shi mutum ne. Dan an ce manzo Allah mutum ne, an rage mar kima? Ai ba a rage mar kima ba. To a cikin halittu wani halitta ne wanda Allah ta'ala ya ce wala qad karramna in ba bil adama ba? Allah ya ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Cikin halittu gaba ɗaya babu wanda aka kyautata halittarsa irin bil adama. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sannan babu wanda Allah ya karrama cikin halittunsa gaba ɗaya irin bil adam, mujarrad bil adam, bi gaddin nazar an ad-din alladhi yantasibu ilayhi, yantami ilayhi. Ba wato a bar ma addininsa, kauninsa, matsayinsa, shi bil adama din yana da daraja a wajen Allah. Na fata an fahimta. Saboda haka mala'iku suna yi wa bil adama hidima in bil adama din ya bi Allah. Ba mala'iku ba ne suke raka, suke fareti in za ka shiga aljanna? Yadda shugaban ƙasa in ya zai zo, sojojin nan su ne suke fareti ko? To haka za a yi ma fareti a raka ka gidan aljanna. Mala'iku aikinka suke in kai din ka bi aikin Allah, ka bi umarnin Allah. Ina fata an fahimta. Haka kuma aljanu. Aljanu wasu halittu ne irin mu. Yadda aka turo musu, yadda aka farlanta mana mu bi Allah da manzon Allah, haka aka farlanta musu su ma su bi Allah da manzonsa. Amma ba su da manzanni daga jinsin su, sai daga jinsin bil adama. Wa sarafna ilayka nafar min al-jinn yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirina qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Ina fata an fahimta. Saboda haka manzo Allah alaihi salatu wassalam shi manzo ne na mutane kuma manzo ne na aljanu kuma mutum ne bil adama. Ina fata an fahimta. Wannan za mu yi bayani tunda zai kawo wasu abubuwa, akwai gurin da za mu kawo ayoyi wanda suke nuna manzo Allah alaihi salatu wassalam bil adama ne. A shi kan kashi Allah ta'ala ya ce kul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ka faɗa mutane kai ka zama wani abu ne in ba mutum ba, kuma Allah ya baka matsayi na annabci, matsayi na manzonci. Saboda haka wajibi ne mu yi iman da dukkanin manzanni ba tare da mun tantance ba, ba tare da mun fifita wasu akan wasu ba, in ba wa'anda athar ya tabbata cewa suna da fifiko akan wasu su ba, irin su ulul azmi na rusul da sauransu. Wal yawmil akhir, da kuma imani da ranar ƙarshe. Wa huwa ihya'ul mauta hina yunfakhu fi suri nafkhatan thaniyatan fa yaqumu an-nasu li rabbil alamin hufatan ghayru munta'ilina ghuratun ghayru mustatirina uratun ghayru mustatirina ghurlan ghayru mukhtatinina. Qala Allah ta'ala kama bada'na awwal khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Ranar da za a tashi tsirara a gaban Allah bayan an yi busan ƙaho na biyu. Kasan idan aka yi busan ƙaho na farko kowa zai mutu banda Allah subhanahu wa ta'ala, da wanda Allah ya so ba zai mutuwa ba. Sannan idan aka sake busa na biyu sai a tashi gaba ɗaya. To shine a nan mala ya ce wato wa huwa ihya'ul mauta hina yunfakhu fi suri nafkhatan thaniyatan. Sai ya ce fa yaqumu an-nasu li rabbil alamin, mutane za su tashi a gaban ubangijinsu hufatan, za su tashi ba su da takalma, ghairu munta'ilin. Ina fata an fahimta. Urat wato za su tashi tsirara, ghairu mustatirin, ba su da sutura a cikinsu. Ghurlan Za su tashi abin nan jimbulin. Ina jimbulin?
Loba.
Na ba kaciya. Ghairu mukhtatin, wanda ba su da kaciya. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, kama bada'na awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka faro farkon halitta haka muke sake tayar da ku ranar tashi kiyama. Wa'adan alaina, wannan kuma alƙawali ne daga gare mu, inna kunna fa'ilina, haka din sai ya auku. Dan shi yasa idan ana maganar tashin kiyama, wai ba za a ce muku zai auku ba ne, a'a, za a yi amfani da sigan madi, siga na fi'il madi, a nuna muku kamar abun ta ma auku. Baka ji ba Allah ta'ala a madadin ya ce ya'ti amrullahi, sai ya ce ata amrullahi. Al'amarin Allah na kiyama ya ma zo. Ata amrullahi fala tasta'jilu. Subhanahu wa ta'ala. Kaga ata amru da ya ce idza waqa'atil waqi'atu laysa liwaqa'atiha. Idza waqa'atil waqi'a, idan mai faru ya faru, sai ya ce laysa liwaqa'atiha kadiba, bai cancanci a karyata auku wannan rana din ba. Na fata an fahimta. Dan duk yadda ka rayu, wata rana sai an ce wane ya rasu. To wanda ya kago halittanka da can ba a ma san ka ba, yanzu an zo an san ka, ka zama uban wani, ka zama jikan wani, ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama kaza, dan ka mutu ka turbude ka kasa, kuma Allah ya kasa tayar da kai. Na fata an fahimta. Ai halitta na farko ya fi wuya, ko bayan ka zama akwai tukuna ka ɓoye, kuma fitowa ka na biyu zai zama to wuya. Dan shi yasa Allah ta'ala ya ce, hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Bai zo wa mutum labari ba, akwai wasu zamani da suka wuce ba a ma san shi waye ne ba, balle a bashi sifa. Shekara 100 da ya wuce, waye san mu, balle a bayar da kwatancen mu. To kuma za a yi wasu shekaru da mu wa'annan da muke zaune gaba ɗaya za mu zama babu, wasu ne a guri. Kamar yadda yanzu wanda za su zo a nan gaba ba su ma zo ba, balle mu san su. To wata rana mu kuma za mu ɓoye, ya zama to an yi wani zamani labari ake bayarwa, an yi wani zamani ga wasu almajirai da malamai sun zo sun yi karatu a masallaci kaza kaza kaza. To kamar yadda ka da can baka nan Allah ya kaji halittar ka zo, bayan ka zama babu, baya gagaran Allah ya sake tayar da kai. Innama amruhu bainal kafi wan nun. Yana cewa kun, gaba ɗaya za mu tashi. Saboda haka malamai suka, wato manzo Allah alaihi salatu wasallam ya kira da yawmal akhirah, wato rana ne na ƙarshe, yawmal jaza'i kenan. Sannan kuma sai ya ce wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sannan kuma mutum ya imani da kaddara na alkhairi da na sharri. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ina fata an fahimta. Galibi mutane za su ɗauki jarabawa ne idan abun asha ta same su. Ina fata an fahimta. Amma ɓangare na samun falala da ni'ima, mutane ba kowa ne yake tunawa cewa jarabawa ne daga gun Allah subhanahu wa ta'ala ya zuwa gare sa. Allah ya baka ilimi, ya baka mulki, ya baka lafiyan jiki, ya baka dukiya, ya baka kaifin hankali, ya baka hangen nesa. Dukka wannan jarabawa ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ɗora ma cuta, ya mayar da kai talaka, baka da komi, gashi nan kana cikin wahala, shi ma wato kaddara ne na Allah subhanahu wa ta'ala, jarabawa ne. Za ka rungumi kaddaran Allah subhanahu wa ta'ala, ko ko za ka butulcewa Allah, ka kafircewa Allah akan ni'iman da Allah ta'ala yi maka, ko kuma ka kasa haƙurin jarabawa da Allah ya ɗaura maka na bala'i, za ka saba mishi, ka rasa duniya da lahira. Allah ta'ala ya kiyaye. Wa dalilul qadri ala hadhihi al-arkan, wa dalilu ala hadhihi al-arkan sitta qawluhu ta'ala. To kaga malam zai fara kawo dalilai na arkanul Islam, arkanul imani guda shida, wanda gaba ɗayan su yana cikin ayoyi guda biyu. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina. Sannan kuma dalili na qadar, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuma kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana.
Yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu a jannatul firdausil a'la. Allah ya gafarta wa iyayenmu, gafarta wa malamanmu, ya kawo wa ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kuma ƙarya ya ba mu ikon guje mata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.